Asara ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa ta.
Abdullah, Abdullah. Wai tunanin me kake yi ne ya hana ka bacci?
Kakan yi magana ne a wurin da kake tunanin maganan zai yi amfani. Kamar yadda shiru yake zamtowa amsa ga wasu maganganu. Ba amfanin magana tunda na san ko na yi ta ba lallai ba ne a yi amfani da ita.
Ba komai. Ba komai amma kake zaune ka kasa bacci? Kaga Abdullah, ka fuskance ni. Ka faɗa mini abin da yake damunka. Domin ni da kai mu yi tarayya wajen magance ta.
Ina tunanin yadda makoman yaranmu za su kasance. ‘Ya'yanmu amana ce Allah ya damƙa mana a hannunmu. Idan mun kula da tarbiyyarsu, mun kula da rayuwarsu, ranar gobe kiyama Allah zai mana tambaya akan hakan. To kwata-kwata abin da yake mai takaici shine ba mu damu da 'ya'yan ba, ba ma nuna musu kulawa da ƙauna da ya kamata, ba mu san ya tarbiyyarsu take kasancewa ba.
To yanzu menene shawararka?
Shawarar ko na ba da ita ba lallai ba ne ta yi amfani, ba lallai ba ne ke ta yi miki daɗi shawarar da zan bayar.
Don Allah ka dai faɗa min.
A shawarci abin da ya kamata shi ne mu nemi wata 'yar aiki wacce za ta riƙa taya mu share-share da goge-goge, za ta kuma taya mu kulawa da yaran namu.
'Yar aiki kuma? To shi kenan. Hakan za a yi, ba komai.
Jidda.
Na, sannu da fitowa. Na kwanan ku yaya?
Lafiya ƙalau.
Sannu ya gida? Anti, ya kike? Sannu ya kike, ya su mama?
Lafiya su ƙalau, sun ce a gaishe ku. Yaya, daman Hajiya ce ta aiko ni ta ce na zo da wannan, ita ce sabuwar aikin naku.
Ok. Wannan ita ce 'yar aikin. Sannu ko?
Yawwa, sannu, ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau. Ga sabuwar 'yar aikin taki, sai ki mata bayanin duk abubuwan da kike da buƙata wanda za ta riƙa yi miki.
To, shi kenan. Kinga, tashi mu shiga ciki in nuna miki aikin ki ko?
To.
Jidda, ya su Hajiya?
Suna nan lafiya ƙalau. Ta ce na gaishe ku.
To, ina amsa.
Ni yaya zan koma.
To, to ki gaishe su.
To za su ji, sai an jima.
An jira ina zuwa. Kin ji?
Okay.
Jira ni ina zuwa.
To.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa.
Ke! Mace daga wajen, shiga ciki.
So halacci, kai dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Rukayya! Rukayya! Ban gane kin kore ta saboda ni ba.
Ni dai na faɗa maki, idan har baki fita hanyar mijina ba, duk abin da ya same ki ke kika janyo wa kanki. Domin kuwa akan mijina babu abin da ba zan iya yi ba.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata.
Ke da wa kike waya?
Da budurwarka. Budurwarka nake jawo kunne akan ta rabu da kai. Idan kuwa ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki.
Wani rayuwa ne haka, Zainab? Wani abin da bai kama haka. Ke a tunanin ki wani abin da kika aikata daidai ne kenan?
Ni a wajena abin da na yi shine daidai. Ko da kuwa a wajen kowa ba haka ba ne. Ni hakan shine ya yi min. Idan har baka rabu da yarinyar nan ba, kaga ya kamata ka fita hanyar yarinyar nan idan har kana so ta zauna a duniyar ta lafiya.
Kin riga kin makara. Duk wani abu da zai samu bawa to daga wurin Allah ne. Da lafiya da rashin lafiya gaba ɗaya a hannun Allah yake, ba a hannun wani ƙato ba.
To, ni na sha alwashi sai na koya mata hankali idan har bata rabu da kai ba. In ya so ka rubuta ka ajiye, watakila a nan gaba ka tuna.
Zara'u, yau na ji ki tun safe ban ji ɗuriyar ki ba. Sannu. Shi ne nace bari in shigo in duba jikin naki. Tashi. Sannu. Sannu. Sannu.
Umma, Yau gabaki ɗaya jin jikina nake yi babu ƙwari.
Na'am.
Ga wani tsananin ciwon kaina da yake yi. Hatta ɗan yatsan hannuna na kasa motsawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba dai ciwon ɓarin jiki ne yake kama ki ba, Zara'u?
Umma, a kirawo Abba ya kai ni asibiti.
To, a gaskiya Alhaji, duk wani bincike da ya kamata ce na yi akan wannan 'yar taka, na riga na yi, amma kwata-kwata ban ga abin da yake damunta ba. Shawara Alhaji, ka ɗauki wannan 'yar taka ka kai ta babban asibiti, saboda nan da akwai ƙwararrun likitoci da kuma kayan aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka san wani abu, likita? Wato ni kaina ban ɗauka cewa wannan cutar ta yi nisa haka ba. Shi yasa aka samu jinkiri wajen kai ta asibitin, amma tuni da an kai ta.
To, a gaskiya ni ma haka ban taɓa tsammanin cewa wannan cutar tata ba za ta fi ƙarfin tunanina ba. Amma kaga idan aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, a nan da akwai za a tabbatar da ainihin abin da yake damunta, kuma za a ɗora ta akan maganin da ya dace.
Ai ba zaɓi, hakan shi za a yi.
To shi kenan Alhaji.
Shi ne abin da za a
To shi kenan. Sai an jima kenan. Allah ya ba ta lafiya.
yi. Bari mu zo likita, ina zuwa.
Ya ake ciki?
To, yarinya dai mun yi duk gwaje-gwajen da za mu yi a kanta. Ba mu samu ainihin abin da yake damunta ba, amma za mu ɗaura ta akan wani magani na irin masu yanayin cutanta. Idan ya yi to, idan bai yi ba kuma sai mu ɗaura ta akan wani magani.
Wannan wace irin masifa ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kwana da mutum lafiya, a tashi ɓarin jikinsa ya daina aiki.
To, yanzu ina Alhaji yake?
Alhaji an kira shi wani emergency call, yanzu nan ya tafi.
To yana zuwa da Allah ce same ni a office, emergency.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hajiya, na yi.
Lafiya lau.
Gida mai ciki.
Jiki da sauƙi.
To Allah ya sauke. Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Sannu sannu.
Ki haƙuri ƙawata, kin ji? Insha Allah Allah zai baki lafiya.
To Hajiya, ni zan
Mun gode ya sayyadi. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Maryam, sai kin fito.
Ki sai na.
Hajiya, kina ji na da kyau? Ki yi haƙuri, ki daina wannan kuka haka nan. Hakika zuciyoyinmu suna cike da matsanancin tunani. Amma na kyau mu dinga ƙarfafa zuciyoyinmu kada tunaninmu ya fi ƙarfinmu. Ko in ce kada tunani ya fi ƙarfinmu. Gara mu bawa wannan ƙaddara da ta same mu kulawa, mu bar wa Allah ikonsa.
Haba Alhaji, dole ne na yi kuka saboda halin da 'yata take ciki. Ita kaɗai Allah ya bamu. Gashi yarinyar ta taso da ƙarko. Kowa yana son ta saboda kyawawan halayenta. Ashe ƙarkon kifi ne.
Haƙuri zaki.
Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa da kai mana.
Amin. Wata rana sai labari. Jarrabawa ce.
Ni na shirya, ɗauko mayafinki mu tafi ko?
Mu tafi ina? Kaga, idan ka gani a lahira to kai ne a kai. Kai dai da ka ɗora wa kanka sai ka je, amma ni babu inda zan je.
Zainab, menene kika ɗauki duniyar nan ne? Menene a cikinta da kika ɗauke ta da zafi haka?
Kaga malam, je ka can ka ƙarata da wa'azinka ga faka sarkin karatu.
Ikon Allah.
To ya za a
Ai duk wanda yake fama da mara lafiya, ai abin da ba shi komai. Allah da ya ba shi lafiya.
Alhaji, mu da muke kwana da yarinyar nan, to mu muke ganin tashin hankali. Irin bakar azabar da yarinyar nan take sha Zara'u na wannan rashin lafiya. Kai, Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Mu kanmu ba mu da nutsuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal.
In dai aka ce maka daren nan yayi, wai ya zo wallahi.
Ayyo.
Ina,
Ai wannan gaskiya ne.
to ya za a yi?
Duk wanda aka ce yana da mara lafiya yana jinyarsa kuma, to fa kwanciyar hankali gaba ɗaya ba shi da ita. Kullum yana cikin fargaba da tashin hankali. Wato ba irin yadda ba mu sha fama ba. Ni da mahaifiyar yaron nan Abdullahi akan kada ya aure yarinyar nan Zainab. Amma yaron nan gaba ɗaya kwata-kwata ya watsi da maganar yayin gabansa. Allah ya kan hajiya ta.
Amin. Amin. Amin summa amin. Amin. Amin ya Allah. Amin summa amin.
Zainab, dan Allah dan Annabi na zo wurinki ne, dan Allah dan Annabi ki ceci rayuwar 'yata. In kin san da hannunki a cikin wannan rashin lafiya ta 'yata, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni na miki alƙawari 'yata ba za ta auri mijinki ba, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Lalla kin ga malama, ki daina min waɗannan maganganu, ban san me kike faɗa ba. Kuma idan ma wani abu ya sami yarki, sakacinki ne, laifinki ne. Saboda ke kika yi sakaci har wata kila ta fara bibiyan mazajen mutane, kila ta je can ta bi mijin wata an yi mata wani abun, yanzu kin zo nan kina wani ce min wai kaza da kaza. Ni babu hannuna a ciki, ban san komai ba. Kuma shikenan Allah ba zai jarabci bawa da cuta ba. Sai ku ta cewa wani ne ya mata wani abu. Kin ga, tashi ki bar min gidana ki tafi can. Ki tashi mana. A'a.
Zainab fa ba fa zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, na gaya miki. Na gaya miki, na ƙara nanata miki. Ya sai bin ki nake ne ina ta roƙon ki akan abin da ni na san ke kika aikata. Yarinyar, dan girman Allah, idan za ki je ki warware samman da kika ma yarinyar nan, ki je ki warware. Ke kika san me kika je ki
Dan Allah ya ishe ka haka. Dan me za ka ɗora min abin da ba ni na aikata ba? Haka kawai. Na ce maka ban san wannan abun ba, babu ruwana. Ya kana nan kana ta yi min maganganun da ban san hawa ba, ban san sauka ba. Kaga, ba mamaki ma fa yarinyar nan ta je ta bi mijin wani ne aka yi mata wani abun can. Ni ban sani ba.
A'a, Zainab, baki isa ba wallahi. Ni baki sake gare ni ba. Saboda kin sha faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba za ki aikata haka a gare ta. Sannan ga abin da ya zo ya sami yarinyar nan. Saboda haka ba na raba ɗayan biyu kawai, wallahi ke ce.
To idan za ku je can ku je ku nemi wanda ya mata wannan abun sai ku gani. Kuma ma na ce maka ba ni na yi ba. Idan ma kuwa ni ce ba zan warware ba, sai dai idan za ta mutu.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji.
Ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa takaici.
Sannu Zahra'u. Allah ya baki lafiya.
Umma, ku yafe min. Ni na san ba zan tashi ba.
Haba Zahra'u, kar ki karaya. In Allah ya yarda za ki samu sauƙi.
Umma, ni kaɗai na san me nake ji a cikin jikin nan. Ina so ku samu Abdul. A yi maganar aure da shi.
To, ni ma na goyi bayan haka, domin haka shine kawai ribar wannan jinya taki. Allah ya baki lafiya. Sannu. Sannu.
Ba wani abu ko? To ba shi.
Alhaji, alfarmar da wannan yarinya take nema a wajenmu. Alhaji, batun aurensu da Abdul.
To, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa na cika mata wannan alƙawari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Alhaji, yaushe za a tura gidansu?
Wannan ba wani abu ne da zai ɗauki tsawon lokaci.
Alhamdulillah.
A yanzun nan ma, a yau ɗin nan. Yau insha Allah.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Hajiya ke. Tsakaninku da yarinyar nan da ke dai sai dai Allah.
Abba, dama iyayen Zara'u ne suka buƙaci in turo iyayena a zo a yi maganar ɗaurin aure tsakanina da ita.
Yarinyar da na gabata da lafiya ta samu sauƙi ne?
Eh to, a hakan dai ita da kanta ne ta buƙaci a zo a ɗaura auren. To ni kuma na duba na ga kuma gaskiya babu abin da za ta buƙata a gurina wanda idan har ina da iko ba zan yi mata shi ba.
Gaskiya kan yarinyar ta cancanci a mata komai, daga ita har iyayenta sun mana halarci, kuma ta dalilin soyayyar take maka ne ta samu kanta irin wannan halin da ke ciki.
To shikenan, Allah ya bata lafiya ta samu ta cika burinta na zama matarka har abada.
Amin umma. Amin. Alhaji, zan koma. Sai na zo da safe.
Allah ya tsare. To a sauka lafiya, Allah ya tsare.
Na kira ki ne dama domin in sanar da ke cewa gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za a ɗaura aure na da Zara'u.
Me kace?
Na ce miki za a ɗaura aure na da Zara'u gobe insha Allah.
Abin mamaki baya karewa. Yarere na ne. To, wannan gawa ta kira ni zaka aura?
Dama ba shawarar ke na nema ba.
Tabbas Abdullahi ka cika ɗan shaye-shaye. To idan irin su Zarawo ne ko dubu ake aure ka je ka aura, babu abin da ya dame ni. Da na san ko ka aure ta babu abin da za ta yi maka. A don haka ni ba ɗauke ta a matsayin kishiya ba.
Ko ma me za ki faɗa? Ba wai shawarar ki na nema ba, dama kawai in fita harkin ki ne in sanar da ke cewa zan yi aure gobe ko da kina so ko ba kya so.
Amma dai ka ji kunya wallahi.
Ji sanyi a cikin zuciyata. Duk lokacin da ka kira ni a matsayin matarka. Abdul, ko yanzu na mutu, burina ya cika. Ba ni da wani baƙin ciki ko damuwa a cikin zuciyata, domin kuwa na samu cikar burina.
Matata, ba za ki mutu ba. Ba yanzu za ki mutu ba. Insha Allahu za ki warke. Za ki taka a kan ƙafarki. Za ki taka ki shiga cikin ɗakin mijinki. Zara'u, ina ƙaunar ki. Ina son ki fiye da duk yadda kike tunani. Ina son ki irin son da ban taɓa yi wa wata mace ba.
Ni ma haka, Abdul. Wallahi ina son ka. Son da ban taɓa yi wani ɗa namiji ba.
Zarau! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zarau! Zarau! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ta ba da Yaya?
Zarau! Zarau!
Yaya?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zarau! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, har yau na kasa cire Zara'u a cikin zuciyata. Wanda ya fi mu santa, ya fi mu ƙaunata, ya ɗauke ta. Inda Zara'u ta je, wuri ne da kowa sai ya je wannan wurin. Mu ma za mu je. Ko yanzu, ko yanzu.
Allah ya ji kanki Zara'u. Ubangiji ya sa kin huta. Allah ya yafe miki kurakuranki.
Amin.
Ubangiji ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki.
Amin. Amin. Rashin lafiyar da Zara'u ta yi, Ubangiji Allah ka maida mata kafara. Allah ka gafarta mata. Ubangiji Allah ka ba mu kaman Zara'u.
Amin ya Allah.
Allah ka maido mana da kamata.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Hajiya, ya haƙuri, mu je mu yi kalaci.
Halin kishi ne ke sa takaici su mata. Halin kishi ne ke janyo takaici su mata. Tare da miji ta yi asara, mata da tsimi